Wasu suna kallon virus cewa kamar ba ƙirƙiro shi aka yi ba, wannan ƙurshiya ce kurum. Virus is not a living organism. Virus ba cell ba ne. DNA da RNA material ne. Bai da cell membrane. That is cell plasma membrane. Ba plant ba ne, bai da cellular cell wall. Bai da nucleus. Mun san ma akwai eukaryotic and prokaryotic cell ko? Mun san akwai cell ɗin da bai da nucleus amma bai da kuma membrane bounded organelles. To ba membrane bounded organelles ba, bai da organelle ma ko guda. DNA ne ko kuma RNA. Deoxyribonucleic acid ko kuma ribonucleic acid, wanda aka yi made of nucleotide, which is polynucleotide. Shi ko nucleotide mun san an yi su ne da pentose sugar kamar yadda na faɗi. DNA da deoxyribo sugar aka yi shi. C5H10O4 molecular formula nata. RNA shi kuma ribose sugar ce, C5H10O5. Mun san akwai members na wannan group ɗin, irin su mannose, irin su xylose da makamantansu, wayanda suke zai a pentoses. Akwai hexoses, su glucose, fructose, galactose, mannose, right, sorry, glucose, fructose, galactose, wannan duka suna cikin wannan group ɗin. Akwai wayanda a octasis, sannan akwai wayanda a tetrose da makamantansu. Duka wannan carbohydrate ne, shuga ce, suga ce wannan da ka sani, monosaccharide kuma ko cikin sugar, simple sugar monosaccharide, akwai disaccharide, akwai polysaccharide, akwai oligosaccharide. Sannan in ka ɗauko wannan phosphoric acid H3PO4, sannan da nitrogenous bases adenine, guanine, thymine and cytosine wa'inda a cikin DNA, su kuma cikin RNA sai aka ɗauki uracil aka yi adding nashi, aka cire mi, aka cire thymine. Idan na faɗi ƙarya ɗaya a nan, kada a bari in tashi da inda nake. Don haka bara ba halitta ba ce. Akwai littattafai ga sunan tuli-tuli waɗanda suka faɗi. Akwai manya-manyan malaman kimiyya na duniya da suka faɗi. Abu ne tabbatacce. In dai ba wanda ke karatun guntuwa hand out ba, ya zauna ya karanta ya haddace shafi na farko, shafi na biyu ya kucce mishi, da ƙyar da ƙyar dai ya ci zero nan, ya ci two nan. A zo a malamai su zauna a yi meeting a ce to yara sun faɗi, a ƙara musu maki goma goma. Ba haka ake ba su wuce. To in dai ba wanda ke haka ba, ya za a iya ce idanu ne ba su kai ga littattafai ba waɗanda ke nuna zahiratan gashi virus ba cell ba ne? Ba na yi wancan karatu, na yi magana da professors nan abu na da Abuja da ina waɗanda suka turo text message, masu bugowa mu gaisa. Lalle su suna akan haka, sun tabbatar da haka, karatunsu kuma haka ya gwada musu. Virus ba living organism ba ne, ƙirƙiro shi suka yi don su rage population na duniya da shi. Sun addabi misali ƙasar Ethiopia, ƙasar Sudan, ƙasar Egypt da cewa sai sun rage population. In ba haka nan ba, nan zuwa shekaru 20 zuwa 30 gaba, zuwa 2050, so za a cimma lokacin da mutanensu za su riƙa mutuwa da ƙishirwa da kuma abincin da suke noma ya karantu matuƙa, saboda wannan River Nile da suka dogara da shi, gulbin Nile Wanda shine gulbin da ya bi bayan gidan Fir'auna ko? Wanda suka dogara da shi. To ruwan shi ba za su ishe su ba. Don shi na ga sunan suna tabbatun gine-ginen dam dam, suna ta gine-ginen dam dam. Yanzu haka akwai yaƙi ƙasa tsakanin Ethiopia da Egypt kan harkar da ta shafi dam. Su Ethiopia ma abin da ya yi musu daɗi, sai suka gina dam wanda za su samar da hydroelectric power, su ƙara samar da wata wutar lantarki. Su kuma Egypt suna ganin an janye ruwan, sannan kogin gashi kullum baya yake ja, kullum baya yake ja, don haka za su rasa ruwa kuma za su rasa noma. Sun kashe maƙudan daloli wajen yin waɗannan dam dam ɗin da kuma wannan ƙoƙarin. Ka je ka ga yadda Saudi Arabia take samar da ruwa. Saudiya ba ta da gulbi ko guda, suna amfani da salt water ne. Don haka sai sun yi boiling na salt water, ruwan su yi evaporation, a bar gishirin, concentrated form of salt wanda ake kira brine. Masu ko chemistry su electrolysis of brine ko? So brine ya zamanto a watsa shi ya koma cikin teku, sannan waɗannan ruwan a ɗibe su a yi amfani da su. An tayar musu da hankali, waɗannan brine da kuke mai suwa cikin ruwa yana raising concentration na salt cikin sea, yana affecting marine life, menene lives, menene da sauransu. Bala'i na safe daban, na dare daban. Don haka su rage ruwan da suke ɗiba, su rage ruwan da suke sha, sa'an nan man da suke amfani da shi wajen dafa waɗannan ruwan kuma yana kawo environmental changes, yana kawo global warming, domin yana samar da greenhouse gases, ana samun global warming, ana samun melting na polar caps. Don haka bala'i na safe daban, na rana daban, na dare daban. Su rage population nasu, sai yi ƙoƙari a ta manipulation na mutane, a jefa mutane cikin ciwo, a jefa mutane cikin yunwa, a jefa mutane cikin matsaloli, a jefa mutane cikin menene. Don me? Don a rage musu yawa. Don haka masu ƙoƙarin wannan su gyara. Sannan ni duka karatun da na yi, abin da na faɗi, na ce akwai waɗanda suke da fahimta ba irin tawa ba ko? Na ce in su suke bisa daidai, Allah ya sa in koma bisa fahimtar su, in ni duke daidai, Allah kuma ya mayar da su bisa irin tawa. Ban taɓa rena fahimtar wani ba, ko ban taɓa ɗaukar kaina cewa ni kaɗai nake daidai ba. Wani guri nakan yi daidai, wani wuri nakan yi kuskure. Kullum lalabe nake inda nake Allah ya ƙara aza ni bisa abin da yake daidai. Kullum lalaben da nake yi kenan. Shi yasa ba ni zagin kowa, ba ni aibanta kowa, saboda yanda na buɗa na karanta, ina tunanin kowa haka ya buɗa ya karanta. Fahimta ce ta bambanta.